Ya sunanka? Junior? Ina Haidar? Ina Bibi? Makaranta? Ina Ramadan? Hmm? Ina Abba? Ina Amma? Ina Haidar? Ina Junior? Waye Junior? Kai ne? Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Hafizu Ba wanda aka fi sani da Official. Na fatan kafatanin al'ummar kowa yana cikin ƙoshin lafiya, to Allah ya sa haka, amin. To bye bye. To Junior, Junior, masha Allah, masha Allah. Ga iyayenka, da fatan kana musu fatan alkhairi. To yau gashi nan ya ɗaga. To kun ga auta mai sunana wanda yake muku fatan alkhairi, sannan kuma muna wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To Allah ya sa haka, amin. Kasancewa kwana biyu ba mu hawo mun gaisa ba, ya sa yanzu kafin mu fara gabatar da wasu abubuwa ko mu fita ofis, na ce bara in leƙo in ga 'yan uwa da abokan arziki da mutanen da muka saba mu'amala. Abdulmumin Mustapha, to wannan link na menene? Do you Saki official video YouTube? To akwai Tasiu Muhammad ne ce salamu alaikum. To wa alaikum salam, barka da safiya. Akwai Lukman Garba Mado, good morning. Kai ma good morning, da fatan kana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa ka. Akwai Hakilu Ibrahim, good morning. To good morning, kai ma kana cikin ƙoshin lafiya. Akwai Bash Muhammad, Malam Hafizu, Allah ya yi wa yara albarka, daga Bashir Ƙofar Wambai, mazaunin Libya. Ah, to Malam Bash, da fatan kana cikin ƙoshin lafiya. Gaskiya ni ma to ina ga dai na gane ka, ɗan unguwarmu ce Ƙofar Wambai, a nan aka suntulo ni ta Abala ko? A Ƙofar Wambai a nan aka haife ni, ni ma kuma Ƙofar Wambai filin Mai Tatsine na unguwarmu ce. Kai kawo tun daga Ƙofar Wambai duk unguwarmu ne ma, ba sai an je wani guri ba. To ya Libya, Malam Bash? Muna ma fatan alkhairi, a gaida mana mutanenmu na Libya, mu ma muna musu fatan alkhairi. Akwai, to thank you, fatan alkhairi. Akwai Ibrahim Abubakar, masha Allah. Akwai Filmon, Filmon ya. Thank you. Ibrahim, masha Allah. Ibrahim Abubakar, Abubakar ko? Masha Allah. Zakari, good morning, bros. Thank you. Awal Galadima Jemoni. To Awal Galadima, muna maka fatan alkhairi. Akwai Muhammad Hassan, good morning. To good morning. Akwai Umar Muhammad, good morning. Yaya Ubangiji Allah ya taimaka, ni ne naku Umar Muhammad daga Libya. To barka dai, gaskiya ya kamata a ce na sun tulo na zo Libya domin mu zagaya mu ga abokanai da 'yan uwa da mutanenmu na yau da gobe. Kuma insha Allahu za mu zo Libya ko don mu tallata muku 'yan takarkarinmu na Najeriya, domin a Libya muna da mutane da suke kada ƙuri'a ta online ko kuma akwai Adamu Maiga, masha Allah. Akwai Hassan Mustapha, Allah barka dai, ina miki fata alkhairi daga Hassan Mustapha Libya. Kai duk 'yan Libya, barka da warhaka. Umar, Umaru, barka dai, na ga saƙonka kai ma. Mamman Sani, assalamu alaikum, da fatan kana lafiya. To lafiya ƙalau, muna godiya ga Allah da ya kama wannan rana. Sannan kuma ina ƙara sanar da 'yan uwanmu musamman masu harkar fina-finai da shirya fina-finai da kuma furodososhi da wannan mata da ta fito ta yi bayani, kusan abin gaskiya yana faruwa, bai kamata a biyo a rinka yin cari a kanta ba. Ta faɗa abin da ya kamata kuma don a kawo gyara ake faɗa, ba don a samu matsala ba. Sannan kuma bata fito ta kama cewa wane da wane ba ne, kawai wasu yi su sun san kansu, sai su yi ƙoƙari su gyara. Sai ka kira tsohuwar mutane ku ajiye ta a guri tun safe, ina ga sai yamma za ku yi san ɗinta, kuma an gama ku ɗau 1000, 2000 ku ce gashi. To da fatan hakan zai je ga kunnen masu yin irin wannan halayya, kuma muna roƙon Allah ya sa su gyara baki ɗaya. Sannan kuma akwai, ok, na manta, zan yi amfani da wannan dama domin in taya abokina, 'yan uwanmu waɗanda suka ci zaɓe a kasuwar waya da ke Farm Center, musamman na farko Hassan Ba Wasa da ya lashe takarar ciyaman na kasuwar Farm Center. Kuma muna godiya ga Allah da ya sa aka shirya wannan abu lafiya, aka gama lafiya ba tare da wani ya samu illata ba. Hakan ne muke fatan wannan nasara ce babba da aka samu a kasuwa. Sannan kuma shi wannan nauyi da Allah ya sa ya hau kansa, na fatan zai yi amfani da shi domin ya aiwatar da abin da Allah ya ɗora masa, ya jajirce wa 'yan kasuwa, ya kuma taimaki kasuwar, ya farfaɗo da darajar kasuwa da kuma irin yadda ake aibata kasuwar a idanun duniya, da ya sa ta zamto ta ɗaya a cikin abubuwan da za ke aiwata ta cikin abubuwan alkhairi. To hakan ne ya sa muke wannan fata. Su kuma waɗanda ba su samu nasara ba su sani cewa haka siyasa take, wataran za ka samu, wataran ba za ka samu ba, kuma dole sai wani ya rasa sannan wani zai samu. Haka ne ya sanya nake ƙara ƙarfafa musu gwiwa, ba don 'yan kasuwa ba sa son su ba, ba wai don kuma ba a tare da su ba. A'a, hakan an yi ne domin Allah ya jarabci kowa da kuma irin yadda Allah yake son ya jarabce ka, ya ga imaninka, ya ga kuma meye ambishin da za ka yi ka taimaki al'umma. A kullum duk wanda ya fito, ya fito ne domin kishin al'umma kuma domin ya taimaki al'umma. In har ya zama na cewa da gaske ne yana yi domin kishin al'umma ne, to ya zama wajibi ya mayar da hankali gun abin da zai taimaki al'umma. To muna godiya. Sannan kuma akwai Sadiq Ado Ibrahim Hafizu, barka da safiya daga Sadiq Ado ɗan Nijar. To barka dai mutanenmu na Nijar da mutanenmu na gida Najeriya da mutanenmu na Libya da mutanenmu na Saudi Arabia da mutanenmu na Kano, na Kaduna da na kowane state da yake faɗin Najeriya da faɗin duniya ma baki ɗaya. Muna wa kowa fatan alkhairi. Muna nan kuma muna kawo muku shirye-shiryenmu, musamman wannan shiri nawa da nake gabatarwa, wanda zan yi shi ne ya kai episode a Zan yi kai episode 100 da wani abu, wato Garejin Mato. Da fatan kun ga wannan trailer a shafinmu na YouTube da kuma shafinmu na Facebook yadda muka fara gabatar da shirin. Muna roƙon da ku zo ku ba mu gudunmawa da irin abubuwan da kuka gani na faɗakar da al'umma, da irin abubuwan da kuke gani da ya dace a kawo domin nishaɗantar da al'umma. Hanya a buɗe take domin ba da irin wannan gudunmawa da kuke da ƙoƙarin, saboda labarin ya tashi daga comedy ya zama series ne wayanda mutane ne suka ƙirƙire shi, musamman ganin yadda kanikawa da kuma ɓata gari wanda suke buɗe wuri da niyyar gyara kuma suke cuta al'umma, ko kuma suke yin taɓa-taɓa ka kaya gyaran 500 sai ya koma 5,000. Haka ne yasa aka ɗan shirya shi domin mu ci gaba da wayarwa da 'yan uwa. To akwai Mamman Sani ya ce barka dai daga Mamman Sani ɗan Nijar. To kai kafa zuwa ce corona ce fa kai Junior. Ka sha maganinka na corona? Eh. To ka je ka ƙara shan biyu. To Bash Muhammad, ni ma ban ga laifin tsohuwa. Yauwa Bash, ya baka ga laifin tsohuwa da sauka. Ban ga laifin tsohuwa don ta faɗi gaskiya ba, da fatan kawai daraktoci ku gyara, Allah ya sa. To Malam Bash, gaskiya wani zubin sai ka ga darakta sai ka ga darakta aikinsa kawai ya ba da umarni, ta za ka ga fim ba nashi ba ne, producer shi ke da alaƙa da wannan fim, sannan kuma shi ke biyan jarumai. Sannan wani zubin ma za ka ga fim ba na producer ba ne, ya zauna da mai shi ya ce za a sa wane kuɗinsa 5,000, za a sa wane kuɗinsa 2,000, wance kwa tsohuwa ce kuɗinta 1,000, ko wannan kuɗinta 2,000 ne, ko kuma a'a kuɗinta baba ce a ɗan bata, tana da ɗan hidimomi a bata 30,000. To in ya karɓo 30 ɗin nan aka zo biya, sai kowa ya sallame shi, ita da ta rage kuma ita za ta fi kowa aiki. Sai ka ga an ɗauki 2,000, 3,000 an ce wannan hajiya, ita kuma za ta ga wani zubin ma sai ce sati a gida ba a kiranta an ce zo yi kifin ba. Kayan abinci ya yi ƙasa, waye ya yi ƙasa. To 2,000 nan ita jinta za ta yi fa kamar 30,000 ma. Godiya za ta taima kuma za ta shige ta tafi. Kuma irin tsofaffin nan, lillahi wa rasuli, zai wahala ka ji suna yin magana da abokanan sana'arsu kuɗin ya yi kaɗan ko waye ko waye, ko ka ji irin wani hirar tana fita. Amma saurayi musamman yanzu kamar irinmu, idan ka zo kai aiki ma ka ba da kuɗin, ƙarshen ta ma tambayi ɗayan ce kai nawa aka ba, aha ni an ma rena ma hankali ba zan ƙara dawowa ba, ko kuma waye, ko kuma ka ga an yanka ta tashi. Amma su gaskiya za su ga tunda abu ne wanda kamar da shi suka dogara, dole su yi abin da za su daidaita da su. Kuma producer idan bai da kyakkyawa alaƙa da kai, sai a yi fim ma ya ce baka cancanta a gurin ba, ta kawo nasa wanda zai ba su 2,000, 3,000 su tafi. Wannan abin akwai gyara. Muna roƙon kuma mahukunta da su shigo cikin al'amarin, da su rinƙa yin budget da kansu, su rinƙa sallamar jarumai da kansu, su rinƙa ba wa kowa haƙƙinsa da kansu. Ina ganin hakan zai ɗan kawo sauyi a cikin wannan masana'antar tamu. Da fatan masu shirya fina-finai za mu ce ma, ba masu ba da umarni ba, masu shirya fina-finai za su ke tsayawa suna ba da haƙƙin al'ummar da suka yi musu bauta, suka yi musu wannan fim. Haka ne zai sa ka ga mutum ka je ka gama yin fim ɗin kana cewa ka kai arewa, ka kai shi ina, ka ga ya ƙi hawa sikirinin, saboda an zalunci mutane, an cuci mutane, an damfari mutane. Hakan ne zai sa ka ga ba a samu wata nasara ba. Da fatan Allah zai sa a samu matsaya da kuma gyaran da zai zo nan da ba da jimawa ba. Akwai Sadiq Ado Ibrahim ya ce barka da safiya Allah ƙara basira daga Sadiq Ado ɗan Nijar. To mazaunin Tripoli ko ƙasar Libya. To masha Allahu, muna godiya. Akwai abun fa da ya sa muka shirya wani shirinmu na buzaye, kasancewar muna da mutane a Nijar, Libya, Kamaru, Chadi, ya sanya muka ce to bara mu shirya musu abin da shi ma zai ba su ɗan dariya ya ba su nishaɗi. Ba wai idan mun shirya fim ana nufin wannan abu ya faru a gaske ba ko kuma wannan abu ya faru haka yake. Kawai wani abu ne wanda za ka ga cewa akwai abin da za ka ga in dai ba alaƙa ba haɗa shi da alaƙa da irin yanayin abin da ake da buƙata ba, za ga ba zai yi ba. Yanzu a bayanin da aka yi aka ce buzu, kaga akwai dama an san suna da gaskiya ko ba haka ba, zai wahala ka ga an haɗa kai da buzu an damfara mutum. Ko Saudiya ko wace ƙasa ka tafi, yanzu da zan samu takardar zama ta ɗan ta Nijar zan yi farin ciki sosai, saboda duk inda za ka je za ka tafi a cikin nutsuwa kuma za ka gabatar da abubuwanka. Amma hakan shi ya sa muka ce to bara mu ɗan taɓo a ɗan yi raha. Ba an yi ba ne ba kawai saboda a ci musu mutunci ko kuma a'a an yi saboda a zubar musu da mutunci, a'a ko ɗaya. Kawai mun shirya shi ne domin a ƙara haɗa alaƙar zumunta tsakanin Bahaushe da Buzu. Kuma dama ana yin wannan wasa, su kansu in suka tashi ɗan shirya ɗan wani abubuwan nasu da zaka ga an zuba wa Kano taliya ya tsotsa ya manta hularsa ko ya sako wani layin na daban, domin san cewa ba wai ana yi ne don a ci mutuncin Hausa ba, an yi ne domin a ɗan nishaɗantar da juna. To haka ne ya sanya wani abubuwan zaka ga muke yi, kuma za mu iya juya ya tafi wani yaren, amma dai don a haɗa alaƙa tsakaninmu ya sa muka ƙara irin waɗannan abubuwa. Eh, akwai Sadiq Ado Ibrahim shi ma ya ce gaskiya wannan tsohuwar ta bani tausayi kuma kullum tana fitowa a fim. Daga Sadiq Ado Nijar. To wannan haka yake gaskiya, mu mata babu tausayi kuma bai kamata a yi mata ca ta bakin Naziru sai a ƙara rikita ta ko ba haka ko kuma a sa mata hawan jini. Wannan abu idan yanzu a ce kullum ka je kasuwa za a baka ₦100, kullum ka je kasuwa za a baka ₦100, wata ran sai a baka ₦1,000, sai a ƙara wata ɗaya in aka ce nawa ne kuɗinka sai ka ce naira 1,000 ne, ai ₦100 ne kuɗinka. Ku ba ta kira ku ta ce wane da wane kun bani naira kaza ba, ta yi ne akwai wa'anda suke bata ɗin, dole kuma za ta faɗi haka. Yanzu idan ta zo gun fim ta gabatar da fim, wani Allah wani talla aka yi ko kuma an yi amfani da damar ta an yi wani shirya wani abu, kun ɗau 200,000, 300,000 kun bata, wannan ai guminta ne kuma ba ku kuka bayar ba, kawowa ne, kuma ku da kuka karɓa kun karɓi fiye da miliyoyin kuɗi kun ba da wannan adadin da kuke faɗa kun bayar. Haka ne ya sanya da Allah a duba Allah a duba annabi a gyara, ba wai sai an da ana ta kakkama sunayen wane da wane da wane da wane ba. Allah ya sa wannan saƙo ya je guraren waɗanda za su ji su gyara. Muna kowa fatan alkhairi. Akwai Umar Ahmed ya ce gaskiya ina Kannywood ku ji tsoron Allah. To wannan haka yake, wallahi tallahi wannan magana haka take, haka take, haka take ta ƙwaraita. In ji Sakkwato ta ƙwaraita wallahi. Akwai bidiyon Sakkwatanci billahi lazi ku shirya. Za mu zo mu saki bidiyo na Sakkwatanci domin na ga Sakkwatayen nan fa akwai layi na ban dariya a gare su. In kai hira da ɗan Sakkwata dole cikin ka zai kulle dan dariya. In ya rinka jawo ma labarai. To muna nan da labaranmu da yawa akan ta 'yan Sakkwatanci. To Junior, yaya? Allah go? Eh, to ka kyauta, ka kyauta, ka gaishe da iyayenka. To muku Mubarak Daga Sudan. To, Malam Mubarak, ya mutanen Sudan? A gaishe mana su, a kawo mana kuma shayi mu sha. Mu ma za mu sha shayi. Duk da mu ma yanzu 'yan Najeriya mun saba da shayi. Kowa shayi, shayi, shayi. Akwai Sadiq Ado. Sudan suka fito suna ƙorafi a kanta, suna kan suna domin suna, oh, suka fito, eh, aka suka fito suna ta ƙorafi, amma kuma mu ma ba za mu bar su ba. In sun ci gaba da yi, za mu ci gaba mu ma da kaɗa musu ganga da kuma fito da abubuwan da suke yi. Mu mun sani, mun san su waye su, mun san daga ina suke, mun san yaushe suka zo harkar, mun san yaushe suke yi, ko ba haka ba? Akwai Sabi Usman, ka yi daidai, ni zan ƙara maka wasu masu citta. A to, na gode, na gode, thank you. To, muna godiya musamman wanda suka tsaya suke kallon mu. Ai, zan haɗi. Muna godiya musamman waɗanda suka tsaya suke kallon mu kuma suka tsayar da ayyukansu suke sauraron mu domin su ji me muka zo musu da shi. Muna muku fatan alkhairi, kuma Allah ya bar zumunci, ya bar mu tare, ya sa mu haɗu ga mu ga ku. Madadin bidiyo da muke yi, mu ma muna jin daɗi mu ga masoyanmu a koda yaushe muna tare da su, muna karɓar shawarwari ko kuma muna karɓar wasu rahoto da zai dace da shirye-shiryen da muke gabatarwa. Ko ba komai, na farko an yi sada zumunci, an samu lada. Kuma zan yi amfani da wannan dama in ƙara sanar da mutanenmu, musamman 'yan arewa, 'yan Najeriya, musamman waɗanda muke kusa da kusa, domin mun kawo muku wata hanya mafi sauƙi da za mu koya wa mutane harkar online da yadda ake samun kuɗi a online da kuma yadda ake gabatar da shirye-shirye. Abubuwan ya shafi harkar kwamfuta da harkar Facebook da harkar YouTube, da yadda ake buɗe YouTube da yadda ake wannan. Kuma sanadin akwai shirin da muke yi na wa'anda za su ɗauki nauyi da kuma wa'anda za su siya musu kayayyaki, musamman jagora Honorable Sani Igwe da ya alkawarta zai ba da kwamfutoci guda 20 domin koyar da matasa yadda za su tsaya da ƙafafunsu, su tsaya da kansu, wanda za a gabatar da wannan abu insha Allahu a farkon wannan wata. Hanya kuma a buɗe take da za a fara ba da fom domin karɓa, ka cike, ka dawo da shi, kai submitting ɗin abin da kake da buƙata a koya. Akwai abubuwa fiye da guda 10. Na farko akwai kwamfuta wanda za a koya maka ita, ka iya activating na page na Facebook, ka yi san yadda za ka entertainment ɗin mutane a social media, da kuma yadda za a koya mutum yadda zai sarrafa YouTube tun daga kawo yadda zai buɗe shi, ya san dokokin da YouTube suke da buƙata, ya san irin abubuwan da za a ke sanyawa. Sannan kuma abu na uku, za a koya wa mutum yadda zai riƙe kansa ya samu kuɗi a harkar social media ɗin nan. To, da fatan za ku ci gaba da biyo mu domin kawo muku wannan rana da za a fara gabatar da wannan abu. Kuma ana dab da fara sakin wannan fom a gurare guda uku waɗanda za ka samu wannan fom. Kuma fom ina ga shi ma bai zama lalle a ce siyan shi za a yi ba, za a karɓe shi ne ka cike ka dawo da shi. Da fatan za a saurara kuma za a Za a yi irin wannan abu domin taimakawa matasa. Irin gudunmawar da kuke bayarwa ce ya sa mu ma muke ƙoƙarin mu ga mun ba da gudunmawar da ko da mun tafi akwai waɗanda za su gaje mu kuma su gabatar da irin abubuwan da ake da buƙata. Haka ne ya sanya mana muka ƙara ƙarfin gwiwa domin kawo wannan abu. Muna muku godiya da fatan Allah ya bar zumunci. Amin summa amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. To, Junior, ce salamu alaikum. Na gilas ɗinka? Ina gilas ɗinka? To, Umar Baban Zainab, na ga saƙonka. Allah ya taimaka. To, mu ma mun gode sosai. Akwai Maryam Muhammad, gaisuwa, gaisuwa daga Saudiya. To, muna godiya. Mubarak, ina son fim sosai kuma fa ni mawaƙi ne. To, ai kai ma ɗan fim ne, tun har mawaƙi ne kai. Kai ma ɗan fim ne. Kai ma ɗan fim ne tun har ka yi wannan, ka fara waƙa. Kai ma kana da rabo, kana da shiya a cikin fim. To, wala Allah irin shirye-shiryenmu ne. To, akwai shi ma yadda ake tsari ake shiga domin gabatar da irin abubuwanmu da muke gabatarwa. Da fatan za ka bibi tashanmu ta Hausa TV ka ga wannan abu domin kai ma ka biyo ka amfani abin da ake da buƙata a kai. Sannan muna fatan za ka halarci gurin da za mu ƙaddamar da mutanenmu da za mu koya wa kwamfuta da kuma YouTube da Instagram da abubuwan social media. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.